السادات التابعين والعلماء العاملين الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Mirasul jaddi ma al-ikhwa. Ci gaban karatun mu na littafin Muwatta, yau muna na ga wata biyu ko biyu ga wata a Rabi'ul Awwal, bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1408, wanda ya dace Muwatta, muna cikin kitabul al-fara'id, yau kuma muna lamba ta 8, babu mirasul jaddi, babu na gadon kaka. Mun saka unwani da mirasul jaddi ma da ikhwa kai tsaye, kasancewar kaka yana da halaye guda uku yayin halartar, amma kan mata a layi na haɓarza, kaka yana cikin layi masu cin sulusi ko asa ana samun sulusi domin halarsu da yan uwa, kaka yana da uku. Kuma cikin wannan halaye shi ake baiwa zaɓi, za a muhimmantar da shi ya zaɓi wanda ya ga ya dace da shi. Wannan halayen su kuma masu kamar haka. Na farko akwai alƙasamatu, idan sun haɗu da ‘yan uwa. Kuma akwai sulusul mal, sulusul mali. Sai na uku akwai sulusul mal. Mu insha Allah kamar yadda za mu gani. Na'am. Bismillah. Eh. Na'am. Na'am. Eh. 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 Na'am.
يعطيانه النصف مع الأخ الواحد.
Na'am.
والثلث مع الاثنين. فإن كثرت الإخوة لم ينقصوه من الثلث.
To, ya ban labarin hadisi daga Malik, daga Yahya ibn Sa'id, ya ce annahu balagahu, labari ya zo masa. Anna Muawiya ibn Abi Sufyan. Muawiya dan Abu Sufyan kataba ila Zaid ibn Thabit yas'alu an al-jadd. Ya rubuta wasiƙa zuwa ga Zaid dan Thabit, yana tambayar sa game da kaka. Menene hukuncin kaka? Domin wannan matsaloli ba su cika faruwa ba zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fakataba ilaihi Zaid ibn Thabit, Zaid ibn Thabit sai ya rubuta masa, ya ce da shi innaka katabta ilayya, kai ka rubuta min wasiƙa, tas'aluni an al-jaddi, kana tambaya ta game da kaka. Yace wallahu a'lamu, amma Allah shine mafi sani game da abin da zan faɗa maka na fatawa.
Wa zalika, wannan kuwa mimma lam yakun yaqdi fihi illa al-umara, sha'anin kaka ba samu wani yayi hukunci game da shi ba sai sarakuna. Kaga wannan ishara ce cewa abin bai faru ba zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sarakunan nan ya ni al-khulafa, khalifofi. Kana iya cewa shine al-khulafa ar-rashidun da kuma ɗoriya sama. Wa qad hadartu al-khalifatayn qablaka. Na zauna da khalifofi biyu ba kafin kai. Dawa dawa?
Da Abubakar ko da Umar? Da Abubakar.
To.
Da shi.
Da Umar. Ala kulli halin cikin Dan ya ce qablaka kai tsaye, to yana ɗaukar Uthman, Ali.
Da Umar ko? Na'am.
Amma kusan fitintunu sun yawa sosai zamanin Uthman da Ali. Galibin wannan hukunce-hukuncen sun fi koma zuwa ga Abubakar, abin nan, Umar, kamar da ka ambata. Amma ala kulli halin bincike zai ba da wannan. To ya zo zamanin khalifofi biyu kafin zuwan Muawiya bin Abi Sufyan. Ya ce yu'tiyanihi nisfa, su sukan ba kaka rabin dukiya ma'al akhi,
Wahid.
Idan aka bar kaka da ɗan uwa, to suka ma raba dukiya daidai daidai, su ba kaka rabi, ɗan uwa rabi. Kaga me ya fito ba yanzu? Kasama. Kasama kenan. Aljaddu yuqsimul akha kai tsaye. Kaga nan alqasamatu khairul lahu. Kun fitar da ko? Dan a nan in mun ce mu bashi sulusi fardan, shi kuma abin da ya rage shine khamsata asadas ko a ce ɗan uwa ya ɗauke ya kware shi. Amma kafin mu je nan, ku auna ku ga matsayin ɗan uwa da kuma matsayin kaka. Dukkanin asalinsu duka a wannan ne, uba ne, ab. Kun gani ko? Shi wanga al'akh shi ne nan, afwan, asalinsa wannan ne, haka ne ko? To, shi kuma wannan jad shi ne asalin wannan. Ka gani? Wanga asalinsa nan, ya nan, wannan asalinsa nan, wannan shi kuma asalinsa nan. To game da shi wanda ya mutu, mutawaffa, za ku ga shi wannan ɗan uwansa ne, wanda sanadiyyar haɗuwarsa shi ne wannan, haka ne ko? Wannan kuma kakansa ne, wanda sanadiyyar haɗuwarsa ne shi ma dai wannan ne. An fahimta? To sai sun samu kamar matsayinsu guda da wannan da wannan, kamar matsayinsu guda zuwa ga mamaci. Tunda duk dai wanda a sanadiyyar haɗuwarsu wannan ne. To sai zan kamar sun daidaita. Dan muna muku darasa ne ta ila ta'alim. To sai zan kamar yadda uba yake samun sudusi fardan, in ba za ku manta ba. To haka shi ma wannan yana samun sudusi shi ma fardan a matsayin wannan. Shi wannan kaga in ga uba bai cin dukiya. Ƙiyasi ya bayar da cewa har ya waje in ga kaka ba zai ci dukiya ba. Don kuwa aljaddu ya manzilatul abi ko? Kamar yadda kuma ƙiyasi wani daban ya bayar da in ga ɗan uwa da kaka, ƙiyasi na daidaituwarsu shi ma ya kamata a ce ba mai tura wani. Wannan Fatawa ce ta aƙalliya cewa kaka yana ture ɗan uwa a wajen wasu malamai. In ga kaka ga ɗan uwa, ɗan uwa bai cin komi, kamar yadda in ga uba shi ma bai cin komi. Amma mazhabin jamhur, wanda shine mazhabin Zaid bin Thabit game da muka ji, to sukan haɗu. Amma yayin da suka haɗu, akan ba wannan dama wadda ba a ba wannan, tun dama shi wannan ba sahibu fardin ba ne tun farko. Kamar yadda muka ambata, asalin rabon shine sulusi, kamar yadda shi ma ba asalin rabonsa shine sulusi. Amma idan aka haɗu, akan ga me ya fi dacewa da shi. Kaga dai yanzu hukuncin da muka shine ya mutu ne ya bar kakansa, ya bar akh, wanda tunda kamar da muka ambata yanzu daidaita sun daidaita zuwa ga shi mamacin. Tunda kusan daidaita, to dukiya kamata ya zama wanga ya da rabi, wanga ya da rabi, wannan rabi, wannan shi ma rabi. Za su dukiya min ithnain, shi kenan. Shi ne alƙasama. Ba wai dan rabin ba ne shi araban shi kaka, a ta hanyar ƙasama ne. Tunda haka sha'ani yake, da za a ce ya bar uktani shaqiqatani, kun gani? Ukht shaqiqa, ukht shaqiqa. Ai kaga nan gaban su suna da sulusani ko waɗanga. In mu bi wancan mazhabin wanda yake sawar kaka ya ture kowa, ba su macin komi, amma ba shi mun kabe ba, za mu ga asalin rabon su nan. Amma ai an ba su asalin rabon sulusani, za ga asalin masalamin talata, haka ne? To da an ba su kuma biyu, saura nawa? Guda ya rage. Haka nan sun bugi hancin uwa. Haka ne ya samu sulusun dukiya, haka ne? Da amma nan alƙasamatu khairul lahu, haka ne ko? Da haka za a ce shi to a raba, me kuke suna sulusani? Shi kuma sai shi ban yadda ba, in kuma aka sulusani akwai matsala. Kuna fahimta? Yawwa. Sai dai ce a bashi nashi rabi, ko ku je ku ƙarƙara. Sai shi asalin masala min sitta, a bashi uku, su kuma su ɗauki uku, sai a zo a yi musu tashihi. Kuna ganewa? Aiwa. To shi ne abin da shi zai da ya rubuta masa wasiƙa, ya ce kafin kai na zauna da khalifofi guda biyu, yu'tiyanihi nisfa ma'al akhil wahidi, sukan bashi rabi in ɗan uwa guda ne namiji. Ka karanta ko? Wasulusa, sukan bashi 1/3 ma'alif naini idan ‘yan uwan biyu ne. Ƙasama kenan. Mu ɗauka nan ba a wannan ba ne, ba mata ba ne, maza ne. Sai aka sun kashi uku, nan ɗaya, nan ɗaya, nan ɗaya. Shi ne a bashi sulusi, har ya ɗauki sulusi. Duk cikin layin ƙasama muke. Alƙasamatu khairul lahu. Fa in kathurat al-ikhwatu, kun gane wannan jama'a? In ƙara gaba ko? Fa in kathurat al-ikhwatu, idan ƴan uwa sun yawaita, lam yunaqisuhu ko min ath-thuluth, to su isa ba su tauye shi daga thuluthi wani yawansu. Da haka yanzu sai ya dawo ya ce to sun wuce, suna wuce haka, suna wuce biyu, kila sun kai uku, mu ƙara wani, afwan, shaqiq.
Suna wuce uku, suna wuce biyu, sai shi ku tsaya. A bani sulusi na in yi gaba. Ku je sauran ku ƙarƙara. An gane? Na sai su zama asaba. Sai a bashi shi farillarsa. Fardan. Abin da ya rage biyu, shi sai ya gaba. Shi ne ma'anar in sun yawa, to ba za ka su tauye shi daga sulusun dukiya. Wannan abin ya yi ta aukuwa kuma yana kan aukuwa yanzu. Za ku fahimci wannan matsala sosai da muke a kan ta aljaddu ma al'ikhwa. Gaskiya ina ga ba a wuce sati ba, ba a kai sati guda ba yanzu, da wani daga cikin shugabanni ya kira ni nan cikin gari. Ta waya ya ce sun tunkari mallam wane game da gado, kakarsu wadda ta haihi ubansu ta mutu. To amma ba ta haihi kowa ba sai ubansu. Uban kuma ya riga ta rasuwa. It means kenan dai ta mutu ta bar jikokinta da ɗanta ya haifa. An gane? Da ke wannan ya yi kama da wancan ne. Amma ga ‘yan uwanta su wancan, dan ba wannan babin ba ne, amma ya kama da shi. Ga ‘yan uwan, ta bar ‘yan uwanta, shakikanta, maza, yani asabanta kenan. Sai zama ga jikoki wanda ɗaya namiji haifa, ga kuma ‘yan uwa shakikai. Wancan malamin ya ba su fatawa, na zaɓi in faɗe ta ne saboda fatawar da ya ba su na ƙarfafa fatawa ne, ba kwance ta ni ba. Domin ya abin da malamin ya ce musu, waɗancan ‘yan uwa ba su da gado, ‘yan uwan ita kaka su kenan. Da haka dukiya gaba ɗaya su adabe su, nace haka yake gaskiya. Duk da suna kwankwanton malamin nan, nace gaskiya ba wani abu ne. Haka abin yake. Ku yanzu jikokinta ku adda dukiya, waɗancan kuma ba su da. Wataƙila shi mai tambaya gani ya yi ‘yan uwanta ne uwa ɗaya uba ɗaya. Ko? Shi kuma ga su suna da nisa da ita da jikokinta ne. Ya manta da cewa su ‘ya'ya ne na ɗanta. Suna matsayin ‘ya'yanta ne yanzu. To wasu hikimomin ɓoye suke, da haka nan Allah ta'ala ce, "Aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a." Ka gani? Haka dai. To ku dai fahimci wannan. Idan yana tare da ɗan uwa ana bashi rabi. Ƙasama kenan ko? In sun kai ɗan uwa biyu ana bashi sulusi. To daga nan har ɗan uwa dubu huɗu, dubu sai tsaya shi akan sulusun nan dai fi an nashi. Kuna fahimta? In ka san wannan ya fito fili gare ka, shine ƙaddaran miliyan 3 aka bari. Aka bar kaka da ɗan uwa. Sai a ce to kowa miliyan 1,500,000. Idan kuma ‘yan uwa biyu ne aka bari, sai kaka ya ce to a bani miliyan 1, kuma kowa miliyan guda guda. Idan ‘yan uwan sun kai huɗu, sai kaka ya ce a bani to miliyan 1 ne. Ko? Ku kuma ku je can miliyan 2 ku raba, kaga an ya yi su yawa. Shine ya ce lam yunaqisuhu min ath-thuluth. Ci gaba.
وحدثني عن مالك أنه بلغه عن سليمان بن يسار أنه قال: فرض عمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وزيد بن ثابت للجد مع الإخوة الثلث.
Na'am. Ba kai tsallake ba.
وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن قبيصة بن ذؤيب أن عمر بن الخطاب فرض للجد الذي يفرض الناس له اليوم.
Na'am. Yawa, ya ba labarin hadisi daga Malik, daga ɗan Shihab, daga Qabisa ɗan Zu'aib, ya ce Umar bin Khattab wato ya yanka ma kaka farilla alladhi yafridu an-nasu lahu al-yawma, irin farillar da Mutane suke yanka masa ita yau. Yani wanga bayanin kenan da mun kai yanzu duk ɗaya ne. Na'am.
وحدثني عن مالك أنه بلغه عن سليمان بن يسار أنه قال: فرض عمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وزيد بن ثابت للجد مع الإخوة الثلث.
Yawa, ya ban labarin hadisi daga Malik, shi labari ya zo masa daga Suleiman ɗan Yasar. Annahu qala, shi ya ce farada Umar ibn Khattab wa Uthman ibn Affan wa Zaid ibn Thabit bil jaddi ma al ikhwati thulutha. Dukkanin waɗannan sun yanka ma kaka thuluthi idan suka haɗu tare da ‘yan uwa. Kuna fahimta shi ko? To, kaga wannan ƙarin bayani game da abin da muka ambata. Ne ya dunkule amma kuma mun yi tafsiri. Na'am.
قال مالك: والأمر المجتمع عليه عندنا والذي أدركت عليه أهل العلم بلدنا أن الجد أبا الأب لا يرث مع الأب دنيا، وهو يفرض له مع الولد الذكري ومع ابن الابن الذكري الثلث فريضة.
Eh. Ya isa. To ya ce Malik ya ce al'amrul mujtama'u alaihi indana. Al'amarin da aka yi ijma'i akan shi wurin mu, wallazi adraktu alaihi ahli ilmi bi baladina. Wannan ne da suke malamai a garin mu akan shi cewa annal jadda, kaka, yana nufin abul abi Wanda ya haifi uba, la yarithu ma'al abi dunya shay'an, bai gadon komi tare da uba mafi kusanci.
Baban baba.
Ba ga uba ba, in gashi to wannan kakan labari ne kawai. In ku ga wannan, kaga wannan ba magana wanga. Ɗaya kenan. Sai ya ce wa huwa aiwa yufradu lahu ma'al walad zakari.
وهو يفرض
Amma idan ya zan ya mutu shi mamaci ba, ya bar ɗanai, kace ya tare da walad zakari ko ya mutu ya bar
Sai a goge wancan na
Fara da kaka jad ko sai ya bar ibn, shine alamar zakari. To nan yufradu lahu sudus, za a ba shi sudusi.
ومع ابن الابن الذكري.
Aiwa.
مع ابن الابن.
Eh, aiwa, haka ne ko?
مع ولد الذكري, sannan kuma wa مع ابن الابن.
Yawwa, ɗayan biyu kenan, ko dai ya bar ibn ko kuma ya bar ibn ibn.
wa ibn Sai a ba
Ibn al-ibn. To shi wannan ana ba shi sudusi, kuma ya zamo shi ne mazhabi na jumhur.
Fariyatan ba?
Eh, faridatan a matsayin farilla.
Na'am.
Na matsayin farilla, na'am.
Wa huwa
Ya rage ba? Da kyau, na'am. Faridatan, na'am, ci gaba.
Wa huwa fi ma siwa zalika ma lam yatruk al-mutawaffa umman aw ukhtan li abihi.
Na'am.
Yabda'u bi ahadin in sharakahu bi faridatin musammatin. Fayu'tawna fara'idahum.
Na'am.
Fa in fadala min al-ma'i as-sudus fama fawqahu furida lil jaddi as-sudus farida.
To ya ce fa huwa wa huwa shi kaka, lamirin sai kuma zuwa ga kaka.
Na'am. Fi ma siwa zalika.
Aiwa, fi ma siwa zalika, cikin abin da ba wannan ba da muka ambata yanzu, yani haɗuwar kaka da ɗa ko ɗan ɗa, duk abin da ba haka ba.
Ma lam yatruk al-mutawaffa.
Eh, za mu yi tsallake ne. Wa huwa fi ma siwa zalika, fa huwa fi ma siwa zalika furidu lil jadd sudus faridatan.
Na'am.
Kun ga jimlar nan ko? Fa huwa fi ma siwa zalika.
Can ƙarshe.
Furida lil jadd sudus Faridatan.
Farida.
To duk abin da ba wannan ba, ba kuma abin da muka ambato can ba na haɗuwar shi da ɗan uwa guda ko ɗan uwa biyu, to za a yanka mai sudusi ne. Ya ta kawo sauran. Amma ya yanka mai sudusi, to zai kuma gefe jira ne. Idan akwai wani abu da ya rage, sai a musan mai. Eh, sai ya ci sudusi kuma ya yi asibiti. Yanzu ba magana haɗuwar shi da ‘yan uwa ba ne. An gane?
Mun dai ji magana haɗo su da ɗa ko ɗan ɗa na shi mamaci. Da haka bari mu kawo su, sai mu cire ‘yan uwan da muka ambata ɗazu, mu cire ɗa ko ɗan ɗa, sai mu gani me malam yake nufi kafin mu fassara jumlar. Mu ce kila ya mutu ya bar zauja.
Shi ɗan kenan ko?
Yawwa, shi mamacin za mu zo dai. Mutawaffa kuma dai wanne ne ko? Kaga yanzu kenan mutawaffa ne, tana shi zauja, namiji ne ya mutu. Sannan mu ɗauka ya bar bint, tunda ba ta cikin wanda muka ambata. Sai mu ce ya mutu ya bar kaka. A wannan hali mai araban matan nan?
Rubu.
Rubu'i. Aiwa. Wannan mai a gare ta?
Na nisfu. A kai abin da sumuni za ta.
Sumuni ko?
Sumuni tun daga ɗaya nan.
Wannan mai a gare ta? Nisfu ko?
Nisfu.
Tana da nisfu. Fa huwa fi ma siwa zalika. Kaga duk wani, kaga ba mu wannan sura ba. To wannan kaga kamar da amma za a bashi farilla ta sudusi.
Ta sudusi.
Faridatan.
Na'am.
Yanzu abin da za ka yi na fitar da asal mas'ala shi zai ba mu damar in akwai abin da ya rage sai a dawo mai da shi.
Na'am.
Sai mu ce a nan
Takwas.
Tsakanin biyu da shida akwai tadakul ko? Sai mu ɗauki babban lamba, ita ce shida.
Tsakanin takwas da shida.
Tsakanin da takwas babu tadakuli.
Sai wani abu ya rage.
Sai dai kun babu tamasuli. Haka ne ko? Amma akwai tawafuq.
Sai dai isnain ba?
Eh, nan uku, nan kuma huɗu. Huɗu sau shida, takwas sau uku, 24.
24.
Sumunuhu kam? Salasa ko? Salasa. Nisfuhu kam?
14, 12.
12. Sudusuhu kam? Arba'a.
Huɗu.
Huɗu ne ko?
Huɗu.
Sudusu. To ku lissafa gani.
Sai wani abu ya rage.
Ga huɗu, ga 12.
18.
16.
19. 16. 16.
To sai ga uku.
16.
12.
19.
19 kenan ko? To yayi. To kaga yanzu
Za a kuwa.
Me ya rage? To shi ne. Wa huwa fi ma siwa zalika. Duk abin da ba wannan ba za a mai farilla ta shidda, ya abin nan ga sudus. Abin da rage sai a maimai da shi matsayin asibi ne. Domin shi ne aqrabu rajulin zakar. Ko kuma aqrabu zakarin rajul, eh, wannan shi ne. To sai mu koma karatun mu da ce fa huwa fi ma siwa zalika.
Zalika ma lam yatruk.
Shi duk abin da ba wannan ba, yufradu lahu as-sudus. To da ya ce nan malam yatrukil mutawaffa umman, matuƙar mamacin bai bar uwa ba, au ukhtan, Ko kuma yar uwa li abihi, ga babansa.
Li abihi.
Wannan mas'ala bayna qausain za mu cin mata can gaba, zai dawo da ita. Haka ba za mu saurin mai daga malam masallaci ba.
Na'am.
Kenan in ya bar ummu da ukhtu da abihi, akwai canjin hukunci.
da
To shine ya ce yubda'u bi ahadin, za a fara da ɗaya daga cikin mutane in sharrakahu ko bi faridatin, in akwai wani wanda ya tare da shi kamar wannan zauja da bint, kaga da su muka fara ko?
Bi faridatin
Musammatin fa yutuna fara'iduhum, sai a ba su farilan su. Fa in fadala min al-mali sudus, da akwai mana taranar dukiya fa ma fawqa zuwa sama, farida lil jadd sudus faridatan, fa ma fawqahu, Mun samu sudus.
أنه ينظر أي ذلك أفضل.
Na'am.
للحظ الجد، لحظ الجد. أعطيه الثلث.
Na'am.
مما بقي له.
Walil ikhwati.
وللإخوة.
Na'am.
أو يكون بمنزلة رجل من الإخوة فيما يحصل له.
Na'am.
ولهم يقاسمهم بمثل حصة أحدهم.
Na'am.
أو السدس من رأس المال كله.
Na'am.
أي ذلك كان أفضل لحظ الجد أعطيه الجد.
Na'am.
وكان ما بقي بعد ذلك للإخوة للأب والأم للذكر مثل حظ الأنثيين.
Yayi. To, kuma da hankali zai kyau kamar da ambata. Domin na daga cikin layin masail mu'akkada haɗuwar aljadd mal ikhwa. To ya ce maimaita?
To, tunda ina da farko.
Tun daga farko.
Qala Maliku.
Malik ya ce
wal jaddu wal ikhwatu lil abi wal ummi.
Eh, wato kaka da yan uwa shaƙiƙai shine lil ikhwatu lil abi wal ummi.
Idza sharrakahum ahadun bi fariyatin musammatin.
Idan wani wanda ba su ba ya yi tarayya da su da wata farilla abin ambato, mu ɗauka nan ƙasa ga jadd, ga akun shaqiq ɗaya muƙaddara, ga wani akun shaqiq biyu, an gane ko? Sai ce sharrakahum ahadun bi faridatin musammatin, wani wanda ba waɗanga ba ya yi tarayya da su mai wata farilla abin ambato.
Na'am. Yace to
Ku ba mu wasu daga ciki wanda ba waɗanga ba.
Kuma a sa uwa ko.
Mu kawo ummu ko?
Ko ya ko akwai ummu.
Ba matsala. Ummu. Bari mu kawo ta. Ummu. A kawo ta wani wanda ba.
Zauja.
Zauja da kyau. To ya isa haka nan. Kaga wanda sa da farilla musammatin wanda ba waɗanga ba. A wannan hali ni aga uwa.
Sudus.
Sudus. Saboda ni daga sani, amma me yasa talili? Aiwa, li ta'addud al-ikhwa, da kyau, barakallahu fi. Yawan yan uwan ga yasa an bata sudus. Zauja.
Tana da rubu'i, rubu'i.
Aiwa, rubu'i. Tana da rubu'i, rubu. Ka gani? To nan ci gaba mu ji.
Yace yubda'u biman sharrakahum.
To yanzu a fara raba su tarayya da su kamar da muka fara da su na haka.
Min ahli al-fara'id.
Daga cikin masu farilla.
Fa yu'tuna fara'idahum.
Sai a ba su farillansu.
Wa ma baqiya ba'da zalika.
Kaga ma baqiya da gani kenan nan dukkan su asibai ne. Ma baqiya. Kenan wanga hali gaba ɗaya sun su asibai. Sai ka zo ka buga wa farilla kaga akwai tawafuki kenan. Domin nisfu hada thnain, nisfu hada thalatha. Sai ka ce thalatha fi arba'a. Aiwa, 12 kenan. Sai a ga sulusuhu wahid. Haka ne ko?
Sulusuha.
Rubu'uhu kam? Afwan. Sulusuhu kam? Ithnain ko? Masu kula mana da maka, kayan mako mai zuwa aka mana maka. Sai rubu'uhu kam? Talata ko? Haka ne? To, yanzu me ya rage? An cire 5 cikin 12.
Saura bakwai, Bakwai sun ka rage.
bakwai. Bakwai. Wannan bakwai.
Gyara.
Sai ka kalla me ya fi yanzu ga kakan nan daidai da wancan tsarin. Yanzu dai ga kaka da ‘yan uwa biyu. Kaka da ‘yan uwa biyu. Cikin wancan abubuwa guda uku, alƙasama, sulusul mal, Sulusul mal mi ya fi ga kaka?
A sama ko zai samu.
Eh, don akwai inda alƙasama wa sulusul mal zai haɗu, kamar nan kenan. Kaga alƙasama wa sulusul mal.
Kamar sulusu ko.
Eh, sulus ba haka ne, kaga ne yayi tare da da su.
Sulusu.
In kul qasama sulusul mal da ɗaya ne ana. Kun kula? Tunan in ma an ce su raba da daidai ne. Yanzu ɗauki kashi 1 bisa 3. In ma an ce ba sulusul mal duk ɗaya ne. To shine sulusul ma baqiya ya kama sulusul baqi na waccan can baya. To sai ka ce yanzu wannan bakwai sun ka rage, sai ka mai da su kanu uku, ɗaya, biyu, uku. An gane ko? Sai ka sa mana uku a nan. Sai mu yi abin da muka saba yi domin mu yi tashihi na matsala. Kuna tunawa ko? Za mu tashihi. Za mu tashihi. Sai mu ce biyu sau uku.
Shidda.
Shidda. Kayan nan ma a ce 12 sau uku. 36 ko? 36. Biyu sau uku ko uku sau biyu? Mun ce shidda ko? Yawwa, uku sau uku tara. Haka ne? To sai uku sau bakwai. 21 ko? To ka gana yana da bakwai wanga. Wanga bakwai. Wanga bakwai. Sai ya dogo? Daga sama wa sulusul ma baqiya. Shi ne abin da malam yake ambato. Kaga yanzu an sallami ashabul furud fa yu'tawna fara'idahum. Fa in baqiya shay'un yunzar, shi ne abin da yake ce sai a duba a gani. Menene afdalu lil jaddi? Kaga alqasamatu afdalu lahu. In an ce a baya sulusi sun kware shi. Nan kasa mun ce amma sulusi an kware shi. Yawwa.
Iya sulusu.
Da haka da alqasamatu wa sulusul mal sun zama daidai da daidai shi. Na'am. Ci gaba mu ji.
Yace to
Fa yakuna fara'iduhum ma baqiya ba'da dhalika lil jaddi wal ikhwati min shay'in fa innahu yunzaru shine.
Ayu zalika afdal.
Ayyu zalika afdalu li hadd al jaddi. Duk abin da ya fi gare shi rabon kaka wa qiyahu.
Sulus.
As-sulusu ma baqiya, ma baqiya shine dai a bashi sulusan abin da ya saura. Ma baqiya lahu wa lil ikhwati, abin da ya rage tsakanin shi shi da ƴan uwa. Ko kuma aw yakun bi manzilati rajulin min al ikhwati, ko kuma ya zamo duk ɗaya su shi da ƴan uwan.
aw yakun
Nan muƙaddara da a ce sun wuce haka, sun zama sun zama su uku ne. Kuna bibiya sai? Sun zama su uku ne. To sai ce a'a ba ni bakwai ɗina. An gane tunda an ka tashihi bakwai zai ɗaukewa. Wanga bakwai 14 kenan. Ko? Sai a zo wanga 14 A raba musu su uku.
Sai su raba.
In ina magana kuɗi na kun gane a yanka magana kuɗi. Ko? Muƙaddara mu ce ƙila miliyan 36 ne. Wannan miliyan 6, wannan miliyan 9. Haka ne? To, sai ka ga miliyan 6, miliyan 9. 15 kenan. Me sun ka rage cikin 36? 21 sun ka rage. To wannan 21 sai ce to ku tsaya. Ku fara bani sulusansu. Ka gani? Sulusansu kuma shine miliyan 7. Miliyan 12 su uku sun ka rage. Ka raba su ka gani. Na kuwa ya samu? Miliyan 14 a raba mutum uku, nawa kuwa ya samu? Takaice dai ya yi su yawa ko? To kaga to shi dama shi yake buƙata a ba shi sulusan dukiya. Bari mu samu wajen am.
Sai ya zama aw yakunu bi manzilati rajulin min al-ikhwati. Ɗayan biyu ne kenan. Kaga ɗazu kana bi manzilati rajulin min al-ikhwa. Sannan kuma yanzu ya zamo abin nan fi ma ya hasulu lahu wala hum ko cikin abin da ya saura da shi da su, yuqasimuhum, sai ya tarayya da su kasama kenan, bi manzilati hissati ahadihim, ko kuma aw sudus min ra'sil mali kullihi, ko kuma ya ce a'a, a dai bani sudusi na kan dukiya gaba ɗayanta.
من رأس المال أي ذلك كان أفضل.
Li hafdil jaddi utiyahu al jadd. Ko ma menene da yafi yawa, to za a bashi shi kakan. Za mu zo magana kan sudusi mako mai zuwa.
وكان ما بقي بعد ذلك
lil ikhwati lil abi wal ummi lil dhakari mithlu hadhi al unthayayn. Sai zama abin da ya rage shine a ba ƴan uwa, dukkan namiji yana ninki biyu na mace guda. Wannan illa fi faridatin wahidatin, in banda cikin farilla guda. Mako mai zuwa za mu zo da tunan farilla, ita ta bambanta tamaman da sauran, kamar ta saba matsarin aljadd ma da ikhwa. Ikhwa ne tare da shi, amma ta saba matsarin gaba ɗaya, ta saba manan, ta saba manan, ta kuma saba ma nan. Shi ma saboda adalci ne na shari'a, muna tare da kiyasi, domin kiyasi, in rufe da wannan gaba, shine akwai qiyas, akwai istihsan. Kusan matsaloli wanda suna shiga ta kowane layi da mu'amala da kuma harkar ibada. Istihsan shi za ka kamar ya saba ma qiyasi, amma wata matsala ce wadda dole sai an yi haka sannan ta zama an yi adalci. Dan misalin da kawo muku na sama-sama kafin mu zo mako mai zuwa insha Allah, shine mun sha kawo misali cewa a ƙiyasi haramun ne mutum ya kalli al'aura ta ɗan uwansa namiji ma, ko balantana al'aura mace, ka gani? Amma istihsanan fa nujizu lahu an nazara ila mar'a, ila auratil mar'a istihsanan. Ka ga yanzu mun bar ƙiyasi ba ko? Dan ƙiyasi haramun ne a kalla, amma an bari saboda darura. Kun fahimci wannan ko? Yawwa. Haramun ne a kalli al'aurar mutum ko? Sannan yin kaciya ga mutum sunna ce, amma kuma kallon al'aurar shi haramun ne. To yanzu za ka kalli tsakanin sunna za ka bi ka yi mai kaciya bayan ya balaga, suna ce yin kaciya sunna ne, haka ne? Ko za ka keta alfarmar haramcin da an ka yi na kallon al'aurar mutum? Abin da malamai sun ka ce, musamman na malikiya, duk wanda ya balaga ba a mai kaciya ba yana da zaɓi guda biyu: ko da ya zauna haka nan bai da kaciya, ko kuma ya yi maka yanayi, don haramun ne a kalli al'aurar mutum. An gane? To inda nake son mu zo shine istihsan. To ana iya cewa yanzu ya halatta a kawar da wannan haramcin, a ce ya sa suna annan zura ila auratihi, idan ya san akwai wata cuta wadda sai an yi kaciya na sanar za ta fita. Kuna fahimta wannan ko? Kamar da taɓa ku misali, in ba na mance ba, a ƙasar Zimbabwe lokacin Robert Mugabe yana shugaba, al'adar su ba su kaciya su, haka al'adar su. Sai ga sha'ani na virus na HIV, wanda likitoci sun ka ce ya fi illa ga wanda bai da kaciya sama da wanda adda kaciya. To an ce farkon wanda fara zuwa an kame kaciyar nan, Sun saka sunan shi ne shi lokacin Robert Mugabe. Amma kamar sun saka sai shi fara zuwa aka mai kaciya. Amma sun koyi sunan shi, sun ce wanda fara zuwa shine shugaban majalisar dokoki. Shi ya zai kwanta asibiti an kai mai kaciya. Shi kenan sai kaciya ta zama ruwan dare. Kaga nan an kai ta alfarma haramci ko bisa darura istihsanan. To hada wannan babi na gado akwai istihsan ga waccan farilla da za mu ambato mako mai zuwa insha Allah. A yi nazari ne sosai, a yi nazari kuma a bibi karatunmu insha Allah. Inda adda matsala in mun da Allah sai a yi bayani. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.